Ka taɓa ganin mutum yana ƙoƙari amma kuma mutane suna masa dariya saboda bai yi nasara da wuri ba? Amma kuma bayan shekaru shi ne mutum da kowa yake so ya zama kamar shi. Abin da ya fi hana mutane kaiwa ga nasara ba talauci ba ne, ba rashin jari ba ne, ba kuma rashin ilimi ba ne. Shin menene wannan? Rashin daurewa akan abu kullum ne. Alhaji, rashin consistency ne. Mutane da yawa suna fara abu da ƙarfi sosai, with confidence. Ranar farko za ka ga cewar suna wuta-wuta sosai. Makon farko za ka ga sun sa himma sosai, amma kuma da zarar sun fara ganin wahala, za ka ga sun tsaya. Ka duba duk wani babban mutum mai babban rabo a rayuwa wanda ya ci nasara sosai, wanda yake da kuɗaɗe masu yawa. Ba wai saboda ya fi kowa basira ba ne, a'a, saboda bai yarda ya tsaya ba. Ko da babu masu kallonsa, yana ci gaba. Ko da babu masu yabonsa, yana ci gaba. Ko da a ce ba shi da kuɗi sosai, yana ci gaba. Saboda ya fahimci cewa ƙaramin ƙoƙari da ake yi kullum shine yake zama babban nasara nan gaba. Idan kana kasuwanci, kada ka tsaya. Idan kana posting, kada ka tsaya. Idan kana neman nasara, kada ka tsaya. Idan kana koyon sana'a, kada ka tsaya. Duk abin da kake yi, kada ka tsaya, ka ci gaba. Domin wata rana mutanen da suka raina ka a yau su ne za su dinga tambayar ka ta yaya ka yi nasara, ta yaya ka kai wannan matsayi. A duk lokacin da ka ji cewar ka gaji, kana shan wahala, to ka tuna dalilin da ya sa ka fara. Hakan zai taimaka maka ka ci gaba har ka yi nasara. Mutumina, mu haɗu a bidiyo na gaba.